Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Lima da Mina suka dawo Abuja gidan su Basma, inda kuma suka shirya suka nufi gidan hutun Basma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 8 na dare, kamar yadda suka sa fita, yau ma cikin shirin doguwar riga masu fidda tsaraici su Lima suka sanya. Basma har ta ɗauko wata yalolar riga wadda duk rabin cinyarta a waje take, sai zuciyar ta karaya saboda tunawa da ta yi da Aryan. Dole ya sa ta maida ta, ta ɗauko wata doguwar riga mara tsago kuma mai kauri ta sanya. Duk da haka tana jin wani iri, zuciyarta na gaya mata kamar ta ci amanar Aryan. Haka dai ta shirya ta je ta taje sumanta, ta sake shi a bayanta, ta ɗora hular Queen. Sai ga ta fito a Queen Basma tamkar yadda take a da, ta yi kyau sosai. Haka suka yi ta ɗaukar hoto kafin nan suka wuce. Kamar yadda suka saba, Halima dama Jamal yana Abuja. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bayyana, ya zo suka tafi cikin hotel. Lima kuwa cikin group ɗinsu na mashaya ta nufa. Nan suka soma ihu da kalamai masu daɗi da irin missing ɗinta da suka yi. Basma da yau a ɗarare take, ta kasa sakin jikinta. Duk hankalinta ya ƙi kwanciya, gani take tamkar yaya Aryan zai bayyana a gurin. Dakewa ta yi ta miƙe saman step da abokan rawarta suka fara cashewa cikin salo mai ban sha'awa. A can gida kuma Momi ta shiga ɓangaren Ammi domin ta kira su Mina. Za ta sanya su aiki a system ɗinta. Ko da ta shiga wayan da yake Ammi yau take da kirki, tana faɗin president. Mamaki ne ya cika ta, san ba ta san sun fita ba. Kiran wayar ta yi amma duk a kashe. Girgiza kai ta yi a fili ta ce, wato Basma ba ta tashin yin rashin da'a sai su Mina sun zo. Yau kenan a gidan hutu za su kwana. Anya yaran nan kuwa suna aikata alkhairi, amma zan ɗauki mataki. Sai ta ja tsaki ta fice ranta a ɓace. Sai misalin ƙarfe 11 na dare Basma ta dawo hayyacinta. Tunda ta soma rawa sai ta manta da duniyar da take ciki. Aryan ne ya faɗo mata a rai, a zabura ta fita daga hall ɗin, ta shiga mota ta rufe. Wayarta ta ciro ta kunna, sakonninsa ne suka fara shigowa har kusan biyar. Kan ta kai ga buɗewa kiran shi ya shigo, a tsorata ta ɗauka tamkar mara gaskiya. Ta ce, "My Aryan." Afuwan, waya ta ce ta mutu ba caji. Murmushi ya tare da ajiyar zuciya ce, "Alhamdulillahi tunda lafiya kike. Amma Basma, baki taɓa yi min ƙarya ba sai yau." Gaban Basma ne ya buga, tsorace ta ce, "Ƙaryan me na yi, baby?" Ya ce, "Saboda tunda nake da ke wayoyinki ba su taɓa mutuwa ba, babu caji, sai yau, domin wayoyinki uku ne kuma layi daban-daban." Jikinta ne ya ɗauki rawa, cikin rawar murya ta ce, "Am dama." Tsawa ya daka mata ya ce, "Yi min shiru, kar ki bata min rai, ina kika je?" Nan take fitsari ya kama ta na tsoro. "Dama na je gidan hutu na ne ni da Simina." Murmushi ya ce, "Good, to kin ga abin da ya sa kika kashe waya kenan, saboda yau Simina sun zo har kin fara manta da ni. Haba Basma, kin san ko halin da kika sa ni da na ji wayar ki a kashe?" Ce murya ce ta shiga bashi haƙuri. Ajiyar zuciya ya ce, "Basma, babu komai, ban yi fushi ba. Sai dai zan rubuta wannan rana a cikin tarihin rayuwata, ranar da Basma ta fara min ƙarya. Amma ki kiyaye kuma ki tabbatar kin ware min lokaci na, domin na lura sai na dage miki akan Simina, dan na ga za su rage soyayyar mu." Murmushi ta yi ta kuma bashi haƙuri da kalamai masu daɗi har ya sauko suka yi hira mai daɗi. Hakan ya ɗauke su har kusan ƙarfe 1 sannan suka yi wa juna sallama. Sai misalin ƙarfe 3 na dare suka koma gida. Kowace ɗakin da ta nufa ba tare da ta tuɓe kayanta ba. Suka faɗa gado suka hau bacci. Yau kusan kwana 5 kenan su Basma ba sa kwana a gida. Kullum sai sun je club. Basma tana ƙoƙarin kiyayewa yaya Aryan domin in lokacin wayarsa na dare yayi, nan take take fita daga hall ɗin ta je su ya hira a waya. Ta ɓangaren Momi kuwa abin yana matuƙar damunta. In suka fita da yamma sai da safe suke dawowa gida. San bata nuna musu ta sani ba kuma bata gaya kowa ba. Yau ta yi shirin bin diddigin su. Ya Ahmad ta kira, ya zo ya same ta a ɗaki suka gaisa. Bayani ta shiga yi mishi a kansu Basma. Mamaki ne karar ya bayyana a idonsa domin bai taɓa tunanin hakan zai faru ba.
Duk yawan security da ke gidan, Momi ta gama gaya mishi tsaf, ta ce ina so ka je gidan hutun Basma ka gano min me ke faruwa. Ajiyar zuciya ya ce insha Allah Momi zan je, domin ni abin nasu ma mamaki yake bani. A ce wai har da Basma duk yanda ake yi ake taka tsantsan da tarbiyyarta, duk yanda aka yi su Mina ne suka sauya ta. Murmushin takaici Momi ce ta ce ba ruwansu, duk halinsu ɗaya, ko da can ma haka suke yi. To Allah ya shirye su, bari mu gani zuwa dare. In ba su dawo ba sai na ɗauki Naufal mu je tare da shi. Da dare bayan sallar isha ya Ahmad ya nufi ɗakin Momi ya tambaya ko su Basma sun dawo. Momi ta shaida masa ba su dawo ba. Da mamakin hakan ya bar ɓangaren Momi ya kira ya Naufal a waya ya ce masa ya fito ya raka shi wani guri. Cikin sauri ya fito suka kama hanya. Ta ɓangaren Basma kuwa sun gama shiri tsaf, sun yi hotunan da suka saba, sai suka fito a harabar gidan suka shiga mota. Mai gadi ya buɗe musu gate. Ɗaya bayan ɗaya suka fice, wanda ya daidai da shigowar Yaya Ahmad layin. Ganin motocinsu ne sai Yaya Naufal ya ce, to ai ga su nan sun fito, ina ga gida za su yaya. Yaya Ahmad ya ce ai kuwa, amma bari mu bayan su mu tabbatar da gidan za su. Da sauri ya juya akalar motarsa ya bi bayan su. Tafiya suke da gudu kamar za su bar gari. Sun zo daidai kan kwanar da zai sada su da gida sai ya Ahmad ya ga sun miƙe. Da mamaki ya juya ya kalli Naufal ya ce ka gani ko, ba gida za su ba. Duk yanda aka yi akwai inda suke zuwa yaran nan. Amma dai bari mu je. Suka ci gaba da bin bayan su har su Mina suka isa hotel ɗin. Sun shiga ciki sun yi fakin ɗin motocinsu. Ya Ahmad ya yi fakin motar shi a waje. Da sauri ya fito, Naufal na biye da shi a baya. Da shigar su sai suka hango su Basma a cikin wani shegen shiga tamkar za su gasar kyawawa. Tafiya suke tamkar ba za su taka ba har suka shiga cikin kulob ɗin. Mamaki da tsoro ne ya lulluɓe su Yaya Ahmad. Bin su suka yi a baya, escort na ganin su Naufal da suka fara barin jiki. Ɗaya daga cikin bakinsa yana rawa ya ce, "Sannu da zuwa sa." Ya Ahmad ya mishi wani mugun kallo ya wuce su har cikin hall ɗin suka bi su Basma. Suna hange inda suke zaune. Ya Ahmad ya ce Naufal ga key, je gida da sauri ka ɗauko Momi da Ammi ka ce kawai su zo. Dan bai kamata a ce mu kaɗai mu gansu a haka ba. Cikin sauri ya Naufal ya amsa ya wuce. Ya Ahmad ya samu wata kujera ya zauna daga baya. Duk yana hango su. Bayan kamar minti 20 sai ga Jalal ya zo ya kama hannun Lima. Suka bi ta wata ƙaramar ƙofa ta gefe suka fita. Da sauri ya Ahmad ya bi bayan su. A hankali yake bin su tamkar ɓarawo har suka isa ɗakin hotel ɗin da Jalal ya kama. Suna shiga ya dawo, jikinsa ne ya ɗauki rawa saboda tsabar ɓacin rai. Yana dawowa hall ɗin ya hangi Mina a cikin wani gurin maza da mata suna ɗaga kwalaben syrup. Bai tsinke da lamarin ba sai da ya hango Basma kan step tana kwasar rawa iya ƙarfinta da karairaya. Ai tuni wasu zafafan hawaye suka cika masa ido. Bai taɓa tsammanin haka ba. Lamarin ya girgiza sa, wayarsa ce ta soma ringing, da sauri ya fita hall ɗin. Ya duba, ashe Yaya Naufal ne. Ya ɗaga ya sanar masa sun zo. Da sauri ya yi saurin motocin har da escort ɗin su Momi. Ahmad ya kasa magana, hannun Momi ya kama suka wuce cikin hotel ɗin. Haka su Ami suke ta bin shi har suka isa ɗakin da Lima ke ciki. Kwankwasa ƙofar yayi, daga ciki Jalal ya buɗe, daga shi sai vest da gajeren wando. Ya Ahmad ya rintse ido ya buɗe. Jalal ya nemi musu kallon mamaki ya ce lafiya, wa kuke nema? Daga ciki ne Lima ke cewa cikin ɗaga murya, "Baby, waye ne? Wallahi ka zo ni fa baby, ina tare da kewarka." Ai da ƙarfi Yaya Ahmad ya bangaje Jalal ya kusa kai ciki. Ammi ma ta rufa musu baya. A razanar Lima ta miƙe tana ja da baya har ta kai jikin bango. Allah ya sa bata cire kayan jikinta ba. Idonta ne kamar za su yi waje saboda tsananin firgici. Su Mami da Ammi sai suka hau salati. Abin ya girgiza su. Ya Naufal saboda fushi bai san sanda ya zaro belt ɗinsa ba ya shiga jibgar Lima. Ai Jalal na ganin haka ya fice a sittin. Lima ta kasa iyo domin tashin hankalin da take ciki ya wuce na jin azabar dukan da Yaya Naufal ke mata. Da kyar Ammi ta ƙwace ta, ta ce su fita. A haka suka fito cikin tashin hankali. Momi ce ta ce to ina Basma take da ina Basma da kuma Mina suke? Ya Ahmad ya ce mu je in kai ku. Ya musu jagora har cikin hall ɗin saboda dandazon mutane da ƙyar suka samu hanyar shiga. Ya Ahmad ne ya ce Momi, ga Basma can, ya mata nuni da inda take kwasan rawa. Ammi ce ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku ne Fatima." Idan Momi ne ka kwalla sai ta yi saurin shanyewa ta ce, "Ita kuma Mina tana ina?" Cikin mutane ya Ahmad ya kutsa da su ya kai su har gun da take. Suka tsaya ta bayanta. Momi ta dafa ta. Mina ta juya da niyyar kwararo ashir domin ta riga ta yi tatil. Ganin Momi a bayanta ne yasa ta miƙe zumbur ta ce cikin maye, "Ke, ya kike yin kama da Momi ne?" Wani wawan mari ya na fale sakar mata sai da ta ga taurari. A gigice ta kalle shi, ai tuna hanjin cikinta suka hausu ne. Sai ta ji cikinta ya murɗa, nan da nan jikinta ya ɗauki fari. Ta kasa magana sai rufe baki da ta yi. Idonta tamkar za su faɗo ƙasa saboda tsoro. Mami ce ta kama hannunta suka fita waje. A cikin mota suka sanya ta kusa da Lima, sannan suka ƙara komawa cikin hall ɗin. Ya Ahmad ya bi ta baya kan step ɗin ya kutsa a cikin masu rawar. Ya je ta bayan Basma ya jawo ta ta baya. Ya raɗa mata magana a kunne. "In kin gama rawar, ga su Ammi can suna jiran ki." Sai ya mata nuni da inda suka tsaya. Ai a razana Basma ta juyo, ganin ya Ahmad ne ya sa ta lu za ta faɗi ƙasa. Da sauri ya tallafo ta ya kamo hannunta suka sauka a kan step ɗin. Mutane suna ta ihu, yau Basma ta kula namiji. A tunaninsu saurayi ne ta samu. Suna sauka suka fita daga hall ɗin. Momi suka rufa musu baya, ba wanda ya magana, da suka shiga mota suka wuce gida. Suna isa gida suka wuce ɓangaren siya Ahmad. Ɗaki ya buɗe musu suka shiga, ya Nufal ya shiga dukansu. Sai da ya musu list sannan ya fito ya sanya ki ya rufe su. Momi suka wuce ɓangaren president suka zauna dukansu a falo. Sai gashi ya sauko ya zauna. Ya Ahmad ne suka gaishe shi sannan suka ɗaura da bayanin abin da ya faru. Mamaki ne ya ziyarci Abba. Miƙewa ya shiga Safa da Marwa a falon. Sunan Basma yake ta ambato yana girgiza kai. Komawa ya zauna ya ɗauki wayar sai ya kira lambar gwamna Ibrahim, mahaifin Mina. Sai ya gaisa sannan ya sanar masa da goben Allah ya kai musu zuwa akwai family meeting na gaggawa. Cikin ladabi ya amsa masa da suna nan zuwa insha Allahu. Nan suka yi sallama ya kashe wayar. Gwamna Ibrahim ya kalli mahaifiyar Mina ya labarta mata abin da president ya ce masa. Duk suka cika da mamaki suna Allah Allah gari ya waye su wuce Abuja. Haka Abba ya kira Sarkin Kano ya mishi umarni da su zo su ma domin family meeting za a yi. Cikin kulawa ya amsa da alkawarin suna nan tafe. Abba ya kalli Ammi ya ce, "Kuna gidan nan a ce yaran nan suke fita suna wannan iskancin?" Cikin damuwa Momi ta ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, amma iyaka kulawa muna yi. Kuskuren da aka yi shine yanda aka ba su damar fita ko ina da mota, ba mai kwaɓar su. An ba su escort, duk da haka ya zama aikin banza. Allah ya shirya mana." Suka amsa da amin. Abba ya ce, "Lalle laifina ne da na nuna musu gata. Bare ma a ce Basma na sakar mata komai. A gani na yarinya ce mai hankali kuma mun ba ta tarbiyya ga kuma ilimin addini. Ashe shirme muka yi. Amma insha Allah daga yau zan ɗauki tsatsauran mataki." Yana gama faɗa haka ya haye sama cike da ɓacin rai. Su Mami suka bi shi da kallo. Yaron maza ya ɓaci. Haka suka watse a falon cike da damuwa. Ɓangaren yaya Aryan yana ta kiran wayar Basma. Gata tana ringing amma an ki ɗauka. Ya kira kai kusan su 20 amma ba ɗauka ba. Hankalin shi ne ya matuƙar tashi, yana ji a jikinsa akwai abin da ya same ta. Da kyar bacci ya ɗauke shi tare da yin mafarkai barkatai marasa tushe. Basma kuka suke ba kakkautawa. Kan ma a ce Mina da Lima tamkar za su haɗiye ransu. Yau dai dubinsu ta cika. Suna tsoron gamuwarsu da iyayensu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.